Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. To, wato akwai wasu abubuwa da nake so, akwai wani al'adu da kuma yadda Hausa Fulani muke. Na farko akwai kawaici, na biyu akwai imani, na uku akwai riƙe addini, na huɗu akwai haɗin kai, na biyar muna da yafiya da mantuwa. Muna alfahari da wannan. Muna da kuma riƙe addininmu, muna da kuma girmama shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na gaba shine, ya kamata mu gane cewa ƙasar nan ba wai ana magana ba ne da faɗin Allah ko ma'aikin Allah, ba a maganan hadisi, ba a maganan Alƙur'ani. Ana tafiyar da mu ne kan wani constitution, waɗanda wanda suka kawo mana wannan constitution ɗin mutane ne wanda ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. A ni nawa fahimta da nawa tunani da nawa aƙida, tunda ba wai ana amfani ba ne da Alƙur'ani ko da hadisin manzon Allah. Muna amfani ne da wasu can, wasu maƙiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka kawo mana, kuma yau a kansa muke tafiya, kuma akan wannan tsari babu yanda muka iya, dole mu bi shi saboda abin da ƙasar ta gada kuma abin da ƙasar take amfani da shi kenan. Akwai wasu abubuwa mafi yawanci waɗanda suke ta fitowa suna nuna shi Bola Ahmed Tinubu bai cancanta ba, bai dace ya zamto shugaban ƙasar Najeriya ba. Wallahi, billahi, tallahi. Duk abin da ake yi ko kuma su suke yi, suna yi ne saboda interest ɗinsu, ko don an ɗau kuɗi an ba su, ko kuma don sun fahimci wani abu, ko kuma sai don idan har ya samu, za su zamto za su samu abin da su buƙatarsu take, ba wai talaka ba ne a gabansu ba, ba ƙasar ba ne a gabansu ba. Kishin kansu da kansu ne da iyalansu a ransu. Shi yasa duk yanda za su kai ga ɓatanci ko kuma maganganu, abin ba zai taɓa yin tasiri ba, saboda Allah ya san zuciya, kuma Allah ya fi mu sanin don me suke hakan. A ko da yaushe ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa idan aka zo ɓangaren siyasa. Mafi yawanci daga cikin mutum kashi 10 wanda suke kira a zaɓi wani wai wanda ya cancanta ya fi dacewa, kwata-kwata masu yin abun tsakaninsu da Allah, wanda kuma suka sa hakan a ransu, daga cikin kashi 10 ba za su wuce kashi biyu ba. Kashi takwas duk suna yi don interest ne, ba kuma don ƙasar ba, ba don al'umman ƙasar ba, suna yi don ƙangin kansu. To da haka ina kira ga malamanmu, in har za ku yi kira, idan kuka tsarkaka zukatanku, kuka ce kuka kira mu, mu kuma a matsayinmu na musulman da suka yi imani da musulunci da ma'aikin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in har kuna so abun ya yi tasiri, ya kasance har a ranku kuna faɗan hakan ne tsakaninku da Allah, ba don interest ba, ba don abun da za ku samu ba, kuma don abun da kuka samu ba, sai don da gaske ne, don ƙasar kuke, don addini, kuma don kishin al'umman ƙasan talaka. Shi yasa za ka ga sau da dama ana ta abubuwa, amma da yake zuciyar negative, sai ga abun baya tasiri. Ba don komai ba, saboda interest ake shigowa, son zuciya ake kawowa a cikin abu. Ba na kushe kowa. A ko da yaushe mu manyanmu na arewa ba mu san su ba. Sai in lokacin siyasa ne ya tashi domin interest ɗinsu, don an musu wani abu, to lokacin ne za su fito su dinga ce mana ku zaɓi wani. Ku zaɓi wani. Hasali iya abin da za su maka shi ne, ka gansu a gidajen rediyo, ka gansu a talabijin suna arewa kaza, ba a mana kaza, kaza, kaza. No, no, no. Nan ɗan ƙaramin misali kaman Yellow ɗin nan, wanda aka je aka ɗaure shi a wancan ƙasar Inyamurai. Ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. A yau da a ce 'yan kudu aka yi wa haka a arewa, da wallahi, tallahi, billahi, kowa aka yi wa a kudu, in 'yan kudu nan suka tashi, da war haka shi yana ƙasarsu kuma yana gidan ubansa ko yana gidansa, inda a kudu ne. Jama'a mu hankalta, mu dinga sanin me muke yi, kar mu ci gaba da bari ana raina mana wayo. Yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ni babu wanda nake so ya zamto shugaban ƙasa idan zai zamto alkhairi ga al'umma da kuma mu kanmu da ƙasarmu. Kamar Bola Ahmed Tinubu shi nake so, shi nake tsammantawa wannan. Dalili na na farko shine, zan iya bugan ƙirji in gaya muku, a kaf ƙasar nan babu mutum ɗaya yau da za a ce wannan abun kwatance ne, Atiku ne ya taimake shi ya zamto mai ƙarfi. Wannan abun kwatance ne, A cikin manyanmu na Arewa wanda yau yana da multibillionaire, mai rufin asiri ne, mai taimakawa al'umma ne da addininsa da yarensa, wanda za ka ce wannan sanadiyan Atiku ya samu? Wallahi babu. Da wahala ka ga masallaci guda da Atiku ya gina a waɗannan arewacin namun gabaki ɗaya. Sannan kuma shi Atiku mutum ne wanda ya mai da siyasa rigar sawa. Yau Atiku idan ya faɗi, in ya koma Dubai, ba za a sake ganinsa ba sai lokacin da kakar siyasa ta taso. Sannan kuma zai sake zuwa saboda mu bayinsa ne. Shin arzikin da Allah ya yi wa Atiku, ina so a faɗa mini abu uku wanda talaka ya mora. Ina so a gaya mini abu uku. Arzikin da Allah ya yi wa Atiku. Ku gaya mini mutum ɗaya ɗan Arewa yau da yake jiwa wanda ya tashi da a ƙarƙashin aiki a ofishin da akwai kamfanin da Atiku yake amfani da shi. Ku gaya mini talaka guda, babu shi. Duk abubuwan da shi Atiku yake ba abu ba ne wanda zai taimaki talaka ba fa. Idan ka zo misali number one, ka duba After American University. Bayan nan kuma sai ka duba kamfanin Faro. Yau talaka yana neman yadda zai samu magi, yana neman yadda zai sayi manja. Me ruwansa da Faro? Wanda yau roban Faron nan za ta saya masa kayan miya. Shin shi ne an taimaki al'umma, an taimaki talaka? After American University akwai talakan da ya isa ya tunkare ta ko ya matso inda take? Shi ne an taimaki talaka? Abun kunya ne. A duk lokacin da aka tayi tallan Atiku sai a ce wai yayi After American University. To shi kenan, yayi After American University. Ɗan uwanka, 'ya'yanka nawa, a ina suke karatu? After American University aka ɗauke su kyauta suna yi? Ko kuwa kana biya musu After American University? After American University kuɗin term ɗaya, term guda, wani talakan yau idan ya same su ya yi arziki kenan har abada. Allah jama'a, mu daina yaudaran kanmu. Idan ba za mu manta ba, akwai lokacin da Atiku ya fito ya ce addu'an talaka baya kamawa. Da addu'an talaka Allah yana karɓansa. Da ba haka ba. Idan ba za ku manta ba, akwai lokacin da wani ya tashi ya danganta Atiku Abubakar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau Atiku yana mataimakin shugaban ƙasa, kusan shi ne ma shugaban ƙasan gaba ɗaya a wancan karon. Amma ina so ku gaya mini, hanyar Gombe, daga Gombe zuwa Adamawa, Atiku lokacin da ya samu wannan daman ya yi ta? Sai ka duba daga cikin Adamawa zuwa Jada, Atiku ya yi ta? Da Allah mu daina bari ana yaudarar mu. Me ya amfani talaka? Ina so a gaya mini abu guda uku. Bola Ahmad Tinubu, muna da abubuwan da za mu irga bila adadin. Bola Ahmad Tinubu, mutanen sa rankatakaf ɗinsu mafi tarayya da shi da alaƙa da shi duk mutanen Arewa ne wallahi. Yau idan Bola Ahmad Tinubu bai da mutunci, zai hassasa waɗannan abubuwa da ke faruwa a Lagos tun da ya bar gwamna zuwa yau? Bola Ahmad Tinubu ba a san adadin mutanen da suke ƙarƙashinsa wanda yau suke cin abinci su zamto mutane na kansu. Tun da aka fara ribibin neman shugaban ƙasar nan har yau Bola Ahmed Tinubu bai ɗauki nairansa 10 ya saka cikin abin siyasa ba. Duk waɗanda ya taimaka ne suke ba da wannan gudumawa ɗin. Ka gaya mini waye zai ba Atiku gudumawa a cikin waɗanda ya taimaka? Irin su Abdul Ningi? Irin su Jauro? Kowa. Bola Ahmad Tinubu, wallahi, wallahi ni nan kaina zan iya irga maka mutane sun kai 30 wanda na sani, ni ganin ido ne, ba wai an ban labari ba ne. Wallahi ba a wuce kwana 3 ba, duk suna umra yanzu. Ku je ku duba gidajen da Bola Ahmad Tinubu ya ba wa 'yan arewan nan kyauta da talaka da masu hali. Ku gaya mini a yau wane ne wanda yake ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu yake kuka da Bola Ahmad Tinubu bai taimake shi ba? Bola Ahmad Tinubu abin alfahari ne a gare mu. Ya kyautata mana ko dole mu rona kura aniyanta. Dole mu rama kura aniyanta. Babu wani mahaluki ko wani mahalukiya da zai isa ko ya isa ya hana mu abin da za mu yi akan ƙasarmu, akan kuma siyasa. Siyasar nan idan da za mu duba ko kuma za mu gane, ya kamata mu gane ba da Alƙur'ani ake amfani ba, ba da hadisan Manzon Allah ake amfani ba. Constitution ne wasu can maƙiya Allah suka zo suka gadar mana da shi, kuma dole shi muke bi. Sannan kuma sai a zo a dinga cewa Bola Ahmad Tinubu musulmi ne, kowa ya sani.
Shin waɗanda suke ƙoƙari suna kafirta shi, ya za su yi da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wai musuluncinsa akwai rauni. Musuluncinsa akwai rauni. Ku je ku duba masallatai bila adadin da ya gina. Ku je ku duba masallatai na wa mahaifiyarsa. Ku duba yadda ya islamiyoyi. Ku duba waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa. Yau da Bola Ahmed Tinubu mutumin banza ne, ba na kirki ba ne, da wallahi tallahi kafin primaries ɗin nan da an murkushe shi. Bola Ahmed Tinubu, muna godiya da sanadin da ka mana a baya. A lokacin da muke cikin ƙaunar Muhammadu Buhari, muke mutuwa akan Muhammadu Buhari, sanadiyar ka Allah ya bashi, kuma mu ma za mu rama kura aniyanta. Babu wanda ya isa ya fito ya ce mana wai ba ma kishin arewa. Kishin arewan shi kenan, ɗan arewan a gaya mana mai ya mana. Yau ku gaya mini mutum ɗaya a Gombe wanda zai iya ɗaukar naira miliyan 5 wanda ya same ta ne a ƙarƙashin Atiku Abubakar. A lokacin da Atiku Abubakar ya samu dama a mataimakin shugaban ƙasa, suna ne mataimakin shugaban ƙasa ne, amma kuma kusan shi ne ma shugaban ƙasa. Ga hanyoyin nan, babu abin da ya ba irin gudunmawar da ya nema mana, ba irin ɗauki da ya kawo mana. Abin kunya ne a wajen mutane wanda ya fita Amerika apto kamfani faro. Me ya taimaka musuluncin da shi? Shikenan idan yau bai zanto shugaban ƙasa ba, ya je zauna a Dubai, shi ne ya taimaka wa musulunci? Mutumin da gidansa ma bai iya haɗa shi ba, ya zai iya shigo gidanka ya ce zai iya haɗa gidanka? A duk abin da za mu yi, idan muna yin shi da kyakkyawan niyya tsakaninmu da Allah, Allah zai ba mu shi. Wallahi Allah zai biya mana buƙatun mu akai. Amma idan muna yi ne don interest ɗin kanmu, an ba mu kuɗi, mu fito mu ce duk wanda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu baya kishin arewa, bai san me yake ba, ba kishin kansa. Shikenan, Bola Ahmed Tinubu Kirista ne shi? Balantana a ce mun ƙi musulmi ɗan uwanmu ko mun lalacewansa mun yi Kirista. Ba Alƙur'ani ba, ba da hadisi ake amfani ba. Kar mu sake ganin wani malami ya fito yana ce mana wai wallahi tallahi duk malami ko duk wani mai kishin ƙasarsa da al'ummarsa da addinin ƙasar da kuma talakan ƙasar da ƙasar, wallahi tallahi idan za ka same su, mafi yawancinsu wallahi kuɗi aka ba su. Ba wai suna yi don ƙasar ba ne, ba wai suna yi don talaka mu ba ne, don ta yaya za a yi yaya ayya. Ban fa ce malamai duka ba, kar a je a ta tsine mini albarka. Sannan ma in ma na ce malamai misali, a gaya mana constitution ɗin ƙasar nan da me ake amfani. A gaya mana. A gaya mana constitution ɗin ƙasar nan muke amfani da shi. Idan aka tashi zarin Atiku kaza, muna ganin wasu malamai suna zagayawa jiha, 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 suna kamfen don kashin kansu, don an taimake su, don an musu, ba wai har a ransu don ƙasa da talaka suke yi ba wallahi. Wallahi tallahi inda har a rai don ƙasa ake da talaka, wallahi kowa da baya cikin wannan masifa da hukuma da ake ciki. Amma kowa yana yi don interest ɗinsa, uban kowa ma ya mutu. Ba damuwansu ba ne. Don kansu suke yi. In an samu, na samu, na samu, an bani, sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen talla. Ɗan siyasa. Mafi yawanci malamanmu wanda suke yi tsakaninsu da Allah har a ransu. Su Sheikh Ja'far yau ina suke? An kashe su. Su Albanin Bauchi ina suke? An kashe su. Bayin Allah ne, masu imani, waliyan Allah. Saboda naira ko wani dauɗan duniya ba zai taɓa yaudaransu ba. To dama haka ƙasar mu take. Da an tabbatar da malami na ƙwarai ne, an tura, an tura, an bari, ya ce baya so, baya so, baya so. To next abin da za a yi sai a kashe shi. To abin da ake mutanen ƙasar nan, manyan malaman mu kenan a ƙasar nan. Idan aka ɗauki miliyoyi aka baka kaki, aka neme ka a baka, aka yi, aka yi kaki, to next abin da za a yi, za a yi amfani da wata dama kawai a je a kashe ka. Sai a ce unknown gunmen. To irin wannan zuciyar za a ce za mu ci gaba, Allah zai yafe mana abubuwan da ke faruwa, Allah zai kawo mana sauƙi akan al'amurorinmu abin da ke faruwa. Muna kira ga malamanmu masu yi don Allah, masu kuma yi don kishin ƙasar da al'umman ƙasar da addininsu. Allah ka biya musu buƙatunsu duniya da lahira. Duk wanda suke kuma don interest ɗinsu, ya Allah ka shiryar da su, ka shiryar da mu ma 'yan siyasa. Don kowa fa da nashi. Kowa da ka sani wallahi da nashi.
Da haka mu babu wanda ya fi mana cancanta, ya fi dacewa bisa hujjojinmu da ya fi Bola Ahmed Tinubu a 2023. Ina mai tabbatar muku 'yan Najeriya, idan muka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, more especially mu 'yan Arewa, wallahi sai mun fi kowa moron romon demokuraɗiyya. Ɗan Arewan namun ya riƙa mun gani. Ba talaka ba ne a gabansa ba, ba ƙasar ba ne a gabansa ba. Ta ya za a yi in zamto shugaba ko ta yaya? A wannan karon ya san cewa ya zo siyasarsa ta ƙarshe. To babu abin da ba zai yi ba domin ya ga cewa ya samu wannan mulki ɗin. Don ba abin da ke ransa banda wannan mulki. Allah ya rufa mar asiri, ya mar dukiyar da ba ta taimakon talaka. To don haka sai inda ƙarfinmu ya ƙare za mu ci gaba da faɗa muku, za mu ci gaba da gaya muku, kuma kowaye ne mutum, wallahi, tallahi, billahi. Komin girmansa, komin rawanin shi, in dai baya yi don Allah, don zuciyarsa da abin da zai samu, baya yi don al'umman ƙasa da ƙasar, wallahi ba za mu daina yaƙansa ba. Ba za mu kuma gan shi da mutunci da kima da daraja ba. Ƙarƙari dai a ce mutum, a'a, malamai mun yadda malamai magada annabawa ne, amma wanda suka riƙe kima da daraja da martaba na malantan, wanda suka jira kansu, suka rufa wa kansu asiri, suka ga babu abin da ya fi cancanta da ya dace a ƙasar nan illa su fito su yi abin da zai taimaki addininsu da talakan ƙasansu da kuma ƙasar, ba don an ɗau kobo an ba su ba. Saboda haka ba za a samu nasara a irin waɗannan al'amurori da ke faruwa ba. Don haka talaka kar mu bari a ci gaba da rena mana wayo. Babu wanda ya fi cancanta da dacewa da ya fi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wallahi 'yan Najeriya, babu abin da ya fi mana wannan. Yau ku duba Kashim Shettima. Kun san me yayi yana gabana. Kun san yanda yake kishin Arewa. Kun san yanda a ko da yaushe yake wayarwa al'umman Arewa kansu. A ko da yaushe muna alfahari da irin Kashim Shettima domin Allah ya mar basira da ba za mu taɓa cewa za mu yi alfahari ko a bangon duniya je za mu yi alfahari mu ce wannan yana daga cikin tsatson Hausa Fulani Musulmi. Ba ma tunanin ƙwanyan da Allah ya yi wa Shettima a ko ina ne a ƙasan faɗin duniyan nan a kira shi ko ma debate ne ko kuma wani abu na sanin duniya ne, kuma da kariya na addinin Musulunci da harshensa da yarensa da al'adunsa da ƙasarsa. Da haka abun ba wai maganan Christian, Christian, Muslim, Muslim ba. Ba wannan ba ne. Tunda da ai ba da Alƙur'ani ake amfani ba, ba da hadisi ake amfani ba. Hasalin ka koma can Bible ɗin nasu ai ba da shi ake amfani ba. Duk da ma waɗanda suka kawo mana aƙidar na Bible ɗin ne. Da haka da Allah a daina yaudara. A daina sa muku wani interest na ƙarya na yaudara wanda ba wai hakan ba ne a rai, abin da yake ran saboda an mini an bani, sai inda ƙarfi na ke ko kuma ina tsammani. A daina duba wannan. Yau idan an samu na Isa Ali Pantami minista ne, ni ma fa zai iya yiwuwa fa in samu minista nan. A to bari mu ci gaba da buɗe wuta. To ku sani duk abin da za ka yi ba don Allah ba, ba zai taɓa zuwa ko ina ba. Ko ba constitution muke amfani da shi ba, Alƙur'ani ba, ba hadisi ba, ba kuma Bible ba. Da haka al'umma mu farka. Gombe sai Inuwa, Gombe sai Inuwa, Gombe sai Inuwa. Allah ka raba mu da zaɓen 'yan tumun dare. A wannan bidiyo da na yi, idan akwai wanda na faɗi abin da ban mar ba, ko ban kyautata mar ba, ko wani tuntuɓen harshe, ko na musguna masa, ko na masa wani abin da bai ji daɗi ba wanda zai ɗauke shi a matsayin, menene suna abu, cin mutuncin shi. Da Allah ya yi haƙuri ya yafe ni. Ni ko duk abin da mutum zai faɗa akan wannan bidiyo kafin ma ya faɗe shi na yafe mar duniya da lahira. Allah kuma ya yafe mu, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya mana jagora duniya da lahira. Jama'a, assalamu alaikum.